Ina za mu tashi ne? Kaman hadisin al-Maqburi ko? Sa'id ibn Abi Sa'id, Malikun annahu balagahu anil Maqburi? Okay. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imami Malik, Allah ya ƙara masa yarda, muna babi na shida a cikin Kitabul Itqi ko a walwala. A za mu tashi hadisi na uku a cikin wannan babin da yake cewa wa haddathani an Malikin annahu balagahu anil Maqburi annahu qala su'ila Abu Hurairata anir rajuli takunu alaihi raqbatun hal yu'tiqu fiha ibn zinan, faqala Abu Hurairata na'am, dhalika yujzi'u anhu. Wato an ruwaita daga Imam Malik yace ya isan masa al-Maqburi Sa'id ibn Abi Sa'id ya ce an tambayi Abu Huraira a kan mutumin da akwai ‘'yanta bawa, ‘yanta wuyayi a kansa na kafara na shari'a wanda shari'a ta fardanta, a ba na tatsawu'i kawai neman lada haka ba dalili ba, shin zai iya ‘yantar da ɗan zina? A Abu Huraira ya ce na'am, yujzi'u anhu, e ɗan zina zai iya wadatarwa, zai iya yi, wato yayin aka ‘yantar. Mun yi magana mai tsauri akan ‘yantar da wanda ba musulmi ba. A sauran malamai duka sun tafi akan ba zai ijza'i ba a kafara, saɓanin Abu Hanifatan Nu'man, shi yana ganin zai yi ijza'i wanda ba musulmi ba a wuraren da ba a ƙayyade, watan sauran wurare biyu na zihari da na rantsuwa, banda na kafaran kisa, saboda a cikin ayoyinsu ba a ambaci itqu raqabatin nan aka ce, tahriru raqabatin nan aka ce, saboda haka au tahriru raqabatin duka aka faɗa, saboda haka ba za a hana ‘yantar da wanda ba musulmi ba a ganinsa. To mun dai bayani gwargwado a kan wannan, wallahu alam. To a nan sai suka zo da maganan waladu zina, saboda waladu zina akwai hadisi na Musnadul Imami Ahmad da yake cewa la yadkhulul jannata waladu zina, dan zina ba zai shiga aljanna ba. Ko da yake malamai sun yi maganganu masu yawa akan wannan hadisin. Ka san akwai ka'ida, ko yaya hadisi ya inganta, a kaddara ma ya inganta, in yayi karo da asali daga cikin asalolin addini, to ba za a ɗauki wannan hadisin ba. Asali a cikin addini a nan shine wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Kamar yadda na taɓa faɗi, shi zinan nan da aka yi shi bai ma zo duniya ba aka yi, to ba yadda za a yi laifin da aka yi shi ba ma ya duniya, Allah subhanahu wataala ya kama shi da wannan laifin. Saboda haka malamai sun tafi zuwa fuska biyu wajen taujihin wannan hadisin. Wasu sun kalle shi ta babin isnadinsa, suka raunana isnadin, cewa isnadin duka yana da rauni duk ta fuskokin da ya zo. Ya zo ta asanid da dama, mafi shahara ina zaton na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, to amma dai duka asanid din akwai magana a kansu. Sun ce akwai majhul a ciki. Illansa shine ya saba da asali a cikin addini. Asalin nan shine laifin wani baya shafan wani a cikin shari'a. Wasu kuma malamai suka ce a'a, in ya inganta amma yana da tawili. Akwai hadisai da sun inganta amma suna da tawili. Abin da ake nufi wato waladu zina, wasu ka ce ana nufin mutumin da ya tashabbufi da zina, wato ba ana nufin ɗan zina ba. To amma kaga wannan cire magana ne daga ainihin siyaƙinsa ko daga ainihin ma'anansa na asali zuwa ma'ana mai nisa. Ma'anansa na asali da siyaƙi da komai ana nufin yaron da aka haife shi a zina shi aka sani da sunan waladun zina. To dan ka cire shi daga wannan ma'anan sai akwai ƙarina wanda take nuni da haka.
To a cewa kawai wanda ya tashabbusi da zina ya zama, watan zina ya zama al'adansa, to shi ake nufi da waladu zina, wannan ba zai iya bada wannan ma'anan ba. To kuma sannan ga ma hadisi can ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yake suka ce waladu zina ana nufin wanda ya mai da zinan tada, shi kuma wa in zana wa in saraka wanda ya taɓa yi, saboda haka suna da bambanci. Amma akwai wanda ya taujihi mai wato wajih jiddan na wannan hadisin na la yadkhulul jannata waladu zina, yace abin da ake nufi shine kamar yadda muka sani a ƴaƴan musulmi in suka rasu suna yara suna shiga aljanna. ‘Ya'yan musulmi in suka rasu suna yara suna shiga aljanna. To amma ɗan zina shi in ya rasu yana yaro ba zai shiga aljanna ba, shine waladu zina da ake nufi. Baya cikin waɗanda za su shiga aljanna in suka rasu suna yara, saboda nutfar da aka samar da ita aka samar da shi da ita ƙazantacciya ce. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka la yadkhulul jannata waladu zina ana magana ne a babin in ya rasu yana yaro ƙarami ba zai shiga aljanna ba, saboda haka Allah zai saka shi a inda ya so, tunda ba dole ba in ba a sa mutum aljanna ba dole sai wuta. Allah yana da inda in ya so zai saka shi, inda ba aljanna bane ba wuta bane, Allahu a'lam. Wasu suka ce a'a, mas'alar gaba ɗaya fa ba wannan bane, ya kamata mu maida hankalinmu zuwa gaba da nan. Menene ya kawo aka ce la yadkhulul jannata waladu zina? Saboda an wato halittansa ta cakuɗa da haram, tsokansa da ƙashinsa da namansa sun ginu daga haram, ko ba haka ba? To kaman ana gaya maka ne ka yi tsoron, ka ji tsoron gina halittanka daga haram, cin haram, a cinka da shanka da rayuwanka ya zama cikin haram, domin idan ya zama haka to tsokanka da ƙashinka zai na Ibnu Abbas na mutumin da hal alal qatili min tauba, ko babi ne na tsoratarwa ga uwa kafin ta aikata. Sai hadisi ya tsoratar da ita kan aikata zina, saboda in ta aikata zina ta haifi ɗa daga zina, to wannan ita kanta dai in ta tashabbusi da shi ga makomanta wuta, in ta mai da shi al'adanta tadanta. Sannan kuma shi ɗan da za ta haifa shi ma makomansa wuta, wal iyazu billahi. To kaga saboda tausayinta da shi da jin kanta da abin da za ta haifa, kada ta haifa ma ta haifi hasabu jahannam, sai ya zama dalilin da za ta guji aikata wannan. Saɓanin bayan an riga an aikata an haifi yaron, shi kuma yana da hukunci da za a faɗi a kansa daban. So ala kulli halin dai, a ƙa'ida mafi girma da nake so mu mai da hankali a kanta ita ce ƙa'idan adalcin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mai adalci ne, addininsa gaba ɗaya adalci ne. Duk in ka ga abu ba adalci to ba musulunci ba ne. Kama wani da laifin da ba nashi ba, ba adalci ba ne. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, illa ma sa'a. A ba yanda za a yi Allah ya kama wani da laifin wani. In kaga haka to yana da gudunmuwa cikin sana'anta laifin. Misali, ya zama dalilin yin laifin, kawai mutumin da ya ƙirƙiri wani ɓata kuma wasu suka bi cikin ɓatan, kaga shine dalilin faɗawansu cikin ɓatan. A cikin tawilin da wasu suka yi har da cewa watan la yadkhulul jannata waladu zina idza tabi'a walidahu fi adatihi, kaman can yanda wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. To haka shi ma waladu zina idan ya maida irin abin da mahaifansa suka yi ya zama al'adansa. Kuma har yanzu a mafi yawan al'ada, amma ba yana nufin babu istisna. Ina son kawai mu gane wannan shine asali, domin kada mu je muna domin yanzu haka akwai yara wanda suka taso auladu zina a cikin al'umma, kuma suna fuskantar tsangwama matuƙa da gaske, ko da sun zama mutanen kirki. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shine babin matsalan al'adlul ilahi ɗin. Shi Allah subhanahu ta'ala yana kallon wani akan kansa da abin da ya yi shi da kansa ne. Allah subhanahu ta'ala baya kallon abin da aka yi. Dukan mu ba dabaran mu ba ne, ba hannun mu cikin kasancewar mu ƴaƴan waɗanda muka kasance, ko ba hannun mu, ba ƙoƙarin mu. Shi yasa nake yawan faɗawa wanda suke takama da iyaye, ni ɗan wane ne, ni ɗan wane ne, yana takama da fifiko kawai saboda wai gidan da ya fito, cewa da Allah ya ɗan rage zafi, ya ɗan rage zafi. Ba da shi aka tsara ya zama wannan ba, ba hannunsa cikin kasancewansa abin da ya kasance. Saboda haka yayi alfahari da abin da wato shi yake da hannu ciki, shi ya ƙoƙarta ya samu, ko amma ka riƙa alfahari da abin da ba hannunka ciki ba, kawai an tsara shi da yadul qadri, baka sanya aka yi ba. Kaga wannan yana daga cikin, don haka mu ba mu da hannu cikin da muka kasance ‘ya'yan waɗanda muka kasance, sai dai mu gode wa Allah cikin yin mana wannan ni'ima. Idan ‘ya'yan waɗanda ba su da iyaye suka taso suka zama sun gaji ayyukan iyayen mutanen kirki, suka zama nagartattu, to za su zama su ne ‘ya'yan waɗannan iyayen a ma'ana, su ne ‘ya'yan iyayen waɗannan mutanen na addini. Kai kuma sai ka ƙarata da kasancewanka ɗa na turɓaya, na ƙasa, watan Ibnu Tin. Allah ya taimake mu. Asali na Allah subhanahu wataala shine adalci. Allah subhanahu wataala adalci yake yi cikin halittansa, kuma aikinsa gaba ɗaya adalci ne. Don haka ɗan zina idan ya zama nagartaccen mutum, ko da yake galiban galiban suna zama wato marasu natsuwa. To amma abin da yasa ya zama bai shiga aljanna ba, ya zama mare natsuwa, saboda wannan rashin natsuwan nasa ne, ba saboda kasancewansa an haife shi daga zina kawai ba. Don haka babu dalilin kyara ga yaro ko mutum don ya zama an haife shi, sai dai kawai ya zama a babin tsoratarwa ga uwar cewa za ta haifi wanda zai zama abin tsana a cikin al'umma. Dalilin wannan ta guji wannan abin da take ikdami akan aikata shi. Allah ya kare mu. Saboda haka Abu Huraira ya ce eh, zai wadatar. Wasu malamai suka ce ai ya ma fi lada, domin kamar yanda ɗan misali maraya, kula da maraya yake da lada, to ai a maraici ɗan zina ma ya fi maraya wanda ba a san uban shi ba, ɗan zinan da ba a san uban shi ba, ai ya fi maraya cancantan kulawa. Ko saka ce saboda shi maraya aƙalla yana da dangi, yana da dangi wanda za su ɗan ba shi kula, ɗan uwan baba, ƙanin baba, baffan baba da sauransu, wanda za su iya kulawa da shi su ba shi taimako wanda yake buƙata, yana da aƙila. Amma shi ɗan zina, musamman irin wanda ba a san wanda ruwan wane ne ba ya samar da shi, to kaga shi ba da dangi, shi yasa ba ma gado tsakaninsa sai dai da mahaifiyarsa kawai. To kaga irin wannan in kula ne, ko ma da an san wanda ya yi ɗin, ya zama yankakke ne, ba su da alaƙa da wannan uban da ya zama dalilin. Uba ne kawai na jini, amma ba uba ne na addini ba. Addini ba ya itibarinsa a matsayin, shi yasa ‘ya'yansa ba muharraman wannan ɗan zinan ba ne, ko ba haramci tsakaninsu, ko da yake ƙaulin jamhur kuma babu aure tsakaninsu, amma duk da haka saboda wa anti ihtajibi anhu ya Sauda, amma duk da haka a kuma ba muharramansa ba ne. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu an Fadala ibn Ubaid al-Ansari wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu su'ila an ar-rajuli takunu alayhi rakba hal yajuzu lahu an yu'tika walada zina, qala na'am, dhalika yujzi'u anhu. To wannan dai ga hadisin shi ma ga yanan kaman wanda ya gabata, ba wani bambanci. An tambayi Fadalatu ibn Ubaid cewa mutum ne yana da kafara na ‘yan tabawa a kansa, Shin zai iya ‘yantar da, zai ijza'insa in yi ‘yantar da ɗan zina? Ya ce eh, zai ijza'i. Babu ma la yajuzu min al-itqi fi riqabil wajib. To wannan babin yana magana akan abin da ba zai wadatar ba idan ya zama akwai raƙaba wajiba, wata akwai ‘yanta bawa wanda Alƙur'ani ya umarni da shi, shari'a ta tilasta, ba na kawai ‘yantawa a babin neman lada ko a babin tatawwu'i ba. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر سئل عن الرقبة الواجبة هل تشترى بشرط فقال لا. Wato wannan hadisin ga nan daga Imam Malik, ya iso masa daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. Ya ce an tambaye shi akan arraqabatul wajiba, kan wuyaye na kafara, ‘yan tabawa na kafara. Shin za a iya sayanta da sharaɗi? Misali, ka zo wajen saya, sai mai sayarwa ya ce eh, za ka siya, amma sai dai da sharaɗin za ka ‘yanta ta. To za ka iya saya ka karɓi wannan sharaɗin alhali na kafara ne? A jamhurin malamai sun tafi akan ba za a yi ba, amma wasu kamar Abu Hanifa da wasu sun tafi akan cewa babu komai, za a iya karɓa da sharaɗi ne. To amma dai Imamu Malik ga yanan ya ruwaita daga Abdullahi Ibn Umar cewa ba za a yi ba. قال مالك وذلك أحسن ما سمعت في الرقاب الواجبة أنه لا يشتريها الذي يعتقها فيما وجب عليه بشرط على أن يعتقها، لأنه إذا فعل ذلك فليست برقبة تامة، لأنه يضع من ثمنها للذي يشترط من إتقها. Imam Malik ya ce wannan shine mafi kyan abin da na ji a cikin arriqabul wajiba, watan wuyaye wanda suke wajibai aka tilasta ‘yantar da su, wanda zai siya ba zai siya da sharaɗi ba, cewa ya siya da sharaɗin zai ‘yanta in ya saya ɗin. Saboda idan aka yi haka, to wannan zai sa a rage masa cikin kuɗin. Misali, idan kuɗinta naira miliyan 1 ne, to tunda ƙila mai shi yana son ya ‘yanta, sai ya siyar da sharaɗin zaka ‘yanta, to wannan zai sa sai ya rage maka, tunda ya zama kaman yana da wani lokaci da ka saye shi zaka ‘yanta shi. Saboda haka tunda an san haka ne, akwai wani sharaɗi tsakaninku, to wannan zai sa ya zama kuɗin da zaka siya ɗin an rage maka. To in aka yi haka, sai Imam Malik ya ce to ai bata zama cikakkiyar wuyaye ba, bata zama raƙaba cikakkiya ba, kaman ‘yantawan ba kai kaɗai ka ‘yanta ba, da kai da wanda ya siyar maka ko ka ‘yanta. Shi kuma sharaɗi shine kai ka ‘yanta kai kaɗai. Ina fatan mun fahimta. Amma tun da ya yi sharaɗi, kaga kaman ya sa hannu tare da kai cikin ‘yantarwan kenan. Ƙila ma wannan zai sa ya zama dalilin rage kuɗi, rage kuɗin kuma zai zama muƙabil ne na wannan sharaɗin da ya maka. Saboda haka idan an dai gane, bawan nan kuɗin shi naira miliyan 1 ne, sai zai ce ma gashi za ka saye shi a 700,000, amma sharaɗin in ka siya za ka ‘yantar da shi don ka fara laifinka na kaza kaza kaza. To in ka saye shi ka ‘yanta shi, ya zama kai ka biya 700,000 a cikin bawan, shi kuma ya biya 300, kaman kun yi musharaka cikin raƙaba ɗin kenan. Don haka bai zama kai ka ‘yanta bawa cikakkiya ba, ta zama raƙaba cikakkiya ba. To kuma tuna aka ce tahriru raƙaba da wannan siyaƙin, to yana nufin bai bawa cikakke wanda ba na ƙasa, ba wani abu da ya na ƙasa a cikinsa. Ba zai zama haka ba sai idan ya zama wato bawa cikakke, sannan zai ɗauki wannan sunan. Qala Malikun wala basa an yashtari ar-raqabata fi at-tatawwu'i wa yashtarita an ya'tiqaha. Yace amma a cikin tatawwu'i kawai kana son ka yanta bawa, kana neman lada, ba wai kafara ce a kanka ta yanta bawa ba, to babu laifi ka sai bawa a babin tatawwu'i, ka yi sharaɗi da wanda za ka siya a wajensa ko yi maka sharaɗin cewa za ka ‘yanta, don shari'a bata tilasta maka ‘yanta cikakken bawa a tatawwu'i ba. Tatawwu'i kana da ‘yanci ko ka ‘yanta kai kaɗai ko ku musharaka cikin sama masa ‘yanci ɗin. Shi tatawwu'i ne wannan, babu damuwa. Ina fata an fahimci fiƙihun Imamu Malik a cikin wannan. Shi kuma Abu Hanifa yanda ya kalli abin ya ce ba damuwa, saboda a to ai Bawa ne kuma ba a tilasta farashin shi a wani kuɗi ba. Saboda haka in ka saye shi a miliyan 1, dama shi ciniki ya ginu akan musawama, ko za a iya ciniki ka ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma sannan ma ai zai iya ma ya bar maka ma bawan gaba ɗaya. Saboda haka shi sai ya kalli abin ta wannan fuskan, tunda za a iya baka kyautan shi ka yanta, to dan an rage maka kuɗi ka yanta menene? Amma fiqhun Imamu Malik anan ya fi zurfi ko? Duk da an san Abu Hanifa da zurfin fiqhu, lamarinsa a cikin fiqhu ya wuce wasa ko? Malamai suna jinjina ma kaifin basiransa. Qala Malikun: inna ahsana ma sumi'a fi riqabil wajiba annahu la yajuzu an yu'taqa fiha nasraniyun wala yahudiyyun wala yu'taqu fiha mukatabun wala mudabbarun wala ummu waladin wala mu'taqun ila sinin wala a'ma wala ba'sa an yu'taqa an-nasraniyyu wal yahudiyyu wal majusiyyu tatawwu'an, لأن الله تبارك وتعالى قال في كتابه: فإما منا بعد وإما فداء. وإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. Imam Malik ya ce mafi kyan abin da aka ji a cikin wannan matsalan, watan arriqabul wajiba, bawan da ya zama wajibi a ‘yanta, watan kafara na wajibi, to bai halatta, bai inganta a ‘yanta Kirista ko Bayahudi. Kaga an yi magana akan kafiri a can, da yake shari'a tana bambanta kafiri da Kirista a babin a bambanci a cikin hukunci, ko tun daga yanan mun gani ma ko a cikin aure ga yanda shari'a ta bambanta su, ko shari'a tana bambanta su a cikin hukunci. Wannan shine a kuskuren da wasu suke kasa bambantawa. Wato shi bambanci cikin hukuncin mu'amala ya sha bambanci cikin hukuncin i'tiqadi, mu'taqad ko makoma. Ina fatan mun fahimta. Bambanci cikin hukuncin mu'amala ya sha bamban da bambanci cikin makoma. Ahlul kitabi sunansu ahlul kitabi a cikin mu'amala. Shi kuma a matsalan makoma, in ka ji an ce lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi da sauran waɗannan, to magana ake yi na mu'taqad da makoma, ba magana ake yi na hukuncin shari'a na zamantakewa ba. A hukuncin shari'a na zamantakewa, shari'a ta bambanta su, kowanne yana da yanda. Akwai abin da na karanta a fiƙihun Shi'a yana ya dami raina ƙwarai da gaske, ya dami raina a cikin wannan matsalan. Shine suna da wata ƙa'ida wai na bambanta musulmin duniya da musulmin lahira. Na mu ma muna da shi, misali na munafiki ko ka'idan munafiki, amma su ba haka bane, ba haka ba akan wai ka'idan munafiki bane. Duk mutumin da ba su ba, duk musulmin da ba su ba, duk musulmin da ba su, wato musulmin duniya ne, ba musulmin lahira bane. Wannan maganar tana da haɗari ƙwarai da gaske, duk da na ɗan karanta wasu maganganu kuma da suke nuna dawowan da yawa daga malamansu daga wannan magana, amma magana ce wacce tana da ƙarfi a wajensu, cewa duk wanda ba su ba to musulmi ne kawai a duniya. Duk musulmi ya shaɗu Allah ilaha illallah musulmi ne kawai a duniya, ma'ana a lahira kafiri ne shi, dan wuta, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Kaga wannan magana ai ta yi girma da yawa, ko ta yi girma da yawa. Ba a ma Allah shishigi a lahira, kuma sannan ka tara al'umma gaba ɗaya ka ce ‘yan wuta ne. To me bambanci da wanda muke cewa masu da'awan alfirqatun najiya? Ai kaga duk magana ɗaya ce, ko? Illa bambanci kawai wannan masu alfirqatun najiya su a nan duniya ma ba su yadda da musuluncin a waɗancan wasu daga cikinsu, wasu kuma sun yadda dai, illa dai suna ganin finnari. To kaga wannan maganan duka wani wanda zai ce al'ummar musulmi sashi kaza na al'ummar musulmi yan wuta ne, wannan bata ne, barin kan hanya ne, barin shiriya ne, kuma shishigi ne ga Allah subhanahu wata'ala a cikin mulkinsa da malakut ɗinsa, wanda yake bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gane yana ga mana: ainal muta'alli alayya alladhi yaqulu inni la akfiru li fulan.
Dan haka babu shishigi ga Allah subhanahu wataala cikin makoman bayi. Mu itikadin mu shine itikadin ahlus sunna wal jama'a. Duk mutumin da ya mutu yana cewa la ilaha illallah, yana shaidawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan aljanna ne. Duk mutumin da man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a, ko man laqiya Allah yashhadu an la ilaha illallah, ko man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, dakhala aljanna. Mu wannan shine itikadin mu. Duk wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dan aljanna ne in Allah ya yarda. Allah kuma mai iko ne ya abin da ya so cikin bayinsa. Allah ya karaɗe mu da rahamarsa da jin kansa da tausayinsa. Amma irin wannan tunane-tunanen suna da haɗari. Tasnifin mutane wanda suke ƙungiya kaza yan aljanna ne, wanda ba su wannan kungiyan yan wuta ne, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah ya gyara mana. Wala yutaku fiha mukatabun. Haka mukatab wanda aka yi mukataba da shi cewa ya je ya kawo abin da zai yantar da shi, shi ma kaga ba za a yantar da shi don shi dama already sashin shi yantacce ne, an riga an ba shi dama ya je ya yi aiki ya kawo abin da zai zama ya yantu. Haka mudabbar wanda aka yi sharaɗi da shi idan an rasu ya zama yantacce. Ga yanan wane yana nan a matsayin bawa khadimi, amma da me shi ya rasu shikenan mudabbar ne, an yanta shi. Watan huwa hurrun fi dubur ko an dubur. Wala ummu waladin, haka ummu waladin mun yi magana a kanta ita dama a baya. Wala mu'takun ila sinin, ko mutumin da aka sanya wasu shekaru nan da lokaci kaza an yanta shi. Kaga da bambanci da mukatab da mu'takun ila sinin, shi ba wani abu ne aka ce ya kawo ba, kawai nan da lokaci kaza ya zama yantacce. Wala a'ma, to haka kuma wanda yake da illa bayyananne. A daga cikin dalilin suka ce a to idan har misali a ido, idan aka rasar da ido guda biyu za a biya kafaran, bai zama cikakken mutum ba, da haka ba za a yanta shi a babin kafara wajiba ba, sai dai a babin tatawwu'i kamar yadda muke ta faɗa. Wala basa an yu'taqa an-nasraniyu wal yahudiyyu wal majusiyyu tatawwu'an. Babu laifi a yanta ba nasare ko ba yahude ko ba majushi. Ba majushe ana ba shi hukuncin a ba nasare da ba yahude. Alqur'ani bai kawo su kai tsaye ba, ya dai ambaci as-sabi'in alqur'ani. To amma majus, waɗanda malamai ke kiransu majus, mutane ne da aka same su daga baya wanda kyakkyawan zato suna kan addinan wasu annabawa da suka harrafa, suka caccanza, ko irin a mutanen Farisa da mawara a nahar ɗin nan, suna kan addinai na wasu annabawa da aka aiko musu, amma sun caccanza addinan. Muna kiransu mu a wajen mu maguzawa, amma dai ba wai maguzawa da ma'anan maguzawa da yanzu misali da muka sani ba, a'a, wanda dai suke kan wasu addinai na wasu kaman Budhiyun misali. Kaga yan masu bin addinin Buddhism, a zahirin addinin in ka kalle shi zaka ga ba zai rasa asali ba, musamman muka kalli wannan usul ɗin da muka yi magana a kansu, ko jiya ma mun ɗan yi ɗan ishara zuwa gare su, ko na su ne ma'aunan addini: tauhidi, akhlaq, tashri'i. Duk inda kaga tsari na akhlaq, to an taɓa samun addini a wajen. Duk inda ga tsari na tashri'i, to an taɓa samun addini a wajen. Tauhidi shi yake fara samun tasgaro saboda ɗabi'an ɗan adam da abubuwan da yake ganin kamar suna da tasiri. Ko ɗan adam baya ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To kasancewan haka, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. To shikenan, da ya ga abubuwa suna tasiri, sai ya saurin zaton wannan abubuwan suke da tasiri cikin rayuwansa, cikin samu da rasawa, cikin kaddara da sauransu. Ban san ko an fahimta ba. Da ya ga sai sauri ya jingina tasiri zuwa ga waɗannan abubuwan, ko kuma bokaye su yi masu wayo don su ci kuɗinsu, ko boka ya masu wayo ya nuna ga gunki nan bai da tasirin komai, amma boka sai ya sa zaton tasiri cikin gunkin.
Ƙila bokan ne yake tsaface-tsafacen shi, sai a zaci tasirin don ya wayo ya karɓe biyayyansu da dukiyansu. Wannan kuma magana ce dan aka faɗaɗa ta za ta yi tsawo ƙwarai da gaske. Don mazahir ɗin wannan bokancin yana da yawa cikin al'umma, har cikin al'umman musulmi. Ko kuma a masu zaton tasiri na shaiɗanu, aljannu. Ko aljannu, innahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin fazaduhum rahaqa. Menene ayan? Wa annahu kana? Na'am? Na'am. To, don haka sai wannan shi ma su koma bautansu. So ala kulli halin tauhidi dai shine yake fara samun cikas. Daga nan sai tashri'i, sai tashri'i, shari'a. To ɗan adam, wannan magana tana da tsawo ita ma. Ɗan adam kullum yana son tashri'i, kuma shi da yake tashri'i dama yana da dainamiya, yana da muruna. Ba akwai a wurare, ba wai magana ce ta 10, 20 ba, a nan ƙasan ma akwai su, ba su da yawa ne. Amma in ka shiga Mali da Burkina Faso da, to akalla dai Mali da Burkina Faso da sashin Mauritania, ban san ko Senegal ba, ina zaton Senegal ma akwai su. A Burkina Faso ina zaton su ne mafi yawan ma al'ummar musulman, sun fi kowa yawa. Mabiyan Hamahullah, Alhamawiyya, wanda har yanzu sallan azahar da la'asar kasuru suke, har yanzu kasuru suke, kuma har yanzu ba su juma'a. Saboda su shehinsu ya rayu yana haka, saboda yana cikin yaƙi, yana cikin tsoro kullum da firgici, yana yaƙi da turawa da zaton cewan zai yi a kullum a zo a kawo mashi hari. Saboda haka sai ya zama shi bai yadda cewan ya zauna ya yi istikrar ba. Shi kuma Allah an ce fa idzat ma'anantum fa aqimus salata. Saboda haka ya ce to shi bai sami itmi'inan ba. Dalilin wannan ya zama kullum cikin a tashi daga nan a koma nan, mabiyan sai suka ci gaba da haka a rayuwarsu. Kaga wannan canzawa ne na wasu dalilai. Ɗan adam sai ya shigar da canji a abin da asalin shi qat'i ne, babu canji a cikinsa. Ina fatan mun fahimta. To menene za a iya shigar da canji, menene ba za a iya shigar da canji ba? Wato menene yake karɓan wannan murunan, yake canzawa tare da zamani da waje, menene baya canzawa tare da zamani da waje? To nan ma sai ya zama ana samun saɓani a cikin ijtihadi. Akhlaq ba su cika canzawa ba, ba su cika canzawa ba. Gaskiya gaskiya ne, ƙarya ƙarya ne, zina abin ƙi ne, sata abin ƙi ne, cutar da babba ya cutar da ƙarami abin ƙi ne, ko cikin kowace al'umma. Sai dai ƙila kawai a yi masu kwalliya, amma wannan bai nuna cewa an maida abin da ake ƙi abin so ba. To majusawa, duk inda ka ga ragowan addini na wani manzo, ka ga alamomi na waɗannan ƙiyam ɗin, tashri'iyya da akhlaqiyya, to galiban su ake kira majusawa. Abin da yasa ne ta wannan bayanin, saboda in bambanta su da waɗanda muke kira maguzawa mu. Kaga maguzawa daga majus ne. Da Larabawa suka zo suka gansu, sai suka kira su maguz, maguz, saboda suna ce ma jaga, suna ce wa sa za, dama sa da za abu ɗaya ne, maguz, maguz. To maguz ɗin nan sai Bahaushe sai ya ce ba maguje, sai ya ce maguzawa, amma kalmar Larabci ce ta majus, maguz, la maguzawa. Kamar yadda kuka sani, har yanzu mutanen Masar da sauransu suna ce majaga.
To amma dai ba wai irin namu ɗin nan, namu na nan ba na jin masu asalin addini ne, wallahu alam, kila kuma masu da asalin addini din a wajen. Da anna Allah tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tadha al-harbu awzaraha. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a littafin sa, wato me yasa za a iya yanta su a babin tatawwu'i? Saboda ya ce fa imma mannan ba'du. To kaga a nan yana nufin za ku iya ‘yantar da su fa imma mannan in kuka so bayan yaƙi, ko ku ‘yantar da su, wa imma fida'an, ko ku musanyan bayi, misali musanyan asra, ku bayar ga su kafirai su da nasu asra ɗin su baku naku asra ɗin, ko ku sayar su baku kuɗi ku ba su asra ɗinsu, ko dai su ba da wani abu ku ba da asra, shine fida. Man kuma ku ba su ba tare da sun ba ku komai ba. Falmannul ataka man kaga anan shine yantarwa, saboda ka bayar ba tare da an baka komai ba. Qala malikun fa amma riqabul wajiba allati dhakara Allahu fil kitabi fa innahu la yutaqu fiha illa raqabatun mu'mina. Imam Malik yace amma arriqabul wajiba waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin littafin sa, watan a cikin Alqur'ani mai girma, to ba a ‘yantawa sai raqaba mu'mina, watan sai mu'mini, sai musulmi. Mu'mina a nan ana nufin musulmi dai. In kaga mu'mina a cikin waɗannan hukunci da tashri'i ana nufin musulmi, domin mu'min ba wanda ya san shi sai Allah. Ana nufin man yu'minu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ina nufin ba wanda ya san shi sai Allah. Asalin imani matsaloli ne na zuciya ko. Qala malikun wa kadhalika fi it'amil masakin fil kaffarat la yanbaghi an yut'ama fiha illa al muslimun wa la yut'amu fiha ahadun ala ghairi dinil islam. Haka kuma ciyar da miskinai da shari'a ta umarni da shi na kaffarora, na azumi, na zihari da duk dai sauransu, ciyar da miskinai na rantsuwa, duk inda dai aka ce ka ciyar, to ba za ka ciyar ba sai musulmai. Su ne za ka ciyar a cikin wannan ababin ciyarwa na kyautatawa da sauransu, da tsatawu'i da kyauta da bayarwa da sauransu, wannan babu laifi ka ciyar da musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma ababin kafara na ibada, to ba za ka ciyar ba sai ga musulmi. Wala yut'amu fiha ahadun ala ghairi dinil islam, ba za a ciyar da kowa ba wanda baya kan addinin musulunci. Mun sani a cikin zakka akwai saɓani, duk da kauli mafi rinjaye shi ma dai a sai musulmi, duk da wasu sun ɗauki almu'allafatu qulubuhum a matsayin cewa su ma mustahiqu zakat waɗanda ba musulmi ba, wallahu alam. Za mu takaita haka nan saboda babin gaba ina ganin kamar kila yayi yawa. Sai mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Muna da isasshen lokaci kenan tambaya. Na'am, akan na'am. Na'am. Bayanin khutba. Akramakallah. A bashi to, a bashi. Ai ba wani bayanin da zan yi mai yawa. Khutba jiya an yi magana ne akan hoarding ko al-ihtikar. A ɗauki abinci a ɓoye ana jira ya tsada a sayar. Abin baƙin ciki, abin tausayi a wannan halin da al'umma take ciki. A wannan irin halin mutane su sauka a cikin imaninsu da hankalinsu zuwa wannan matsayin, cewa wai ɗan kaɗan ɗin da aka samu aka noma, mutum yana ƙoƙari ya ɗauke shi ya ɓoye yana jira ya tsada ya sayar. Wannan abin tsoro ne, abin tsoro ne. Illa kamar yadda muka sani, kawai abin da zan faɗi, shi ihtikar baya zama ihtikar sai ya cika sharuɗansa. Idan bai cika sharuɗa ba, ba ihtikar ba ne. Sharuɗan suna da yawa, suna da yawa, amma guda uku za ka iya cewa su ne mafi yawan malamai gaba ɗaya suka yarda akan waɗannan sharuɗan ihtikar. Na farko, ya zama saya ya yi a garin. A garin, wata aka ce a garin, dan kana Zariya ka je Giwa ka sayo, har yanzu a garin ka saya. Amma abin da ba a garin ba, kamar yanzu misali ka je Taiwan, a Thailand ne ko Thailand, ka sayo shinkafa, to kaga wannan baya cikin abin da ake kira ihtikar.
Dan ka zo ka aje wannan shinkafar taka da ka siyo a Thailand, sai bayan wasu watanni za ka siyar, ba zai zama ihtikari ba. Ina fatan mun gane. Kai ka je ka sayo abinka, amma ya zama a garin ne ka siya, cikin abin da aka noma a wannan ƙasan sai ka saya ka ɓoye, ya zama ihtikar. Ina fatan mun gane. Dama cewa kai ka noma wannan bai taso ba. In mutum ya noma abin shi, wannan ai ba wanda zai mashi tadakhul cikin ya zai yi da abin da ya noma. Na biyu, ya zama lokacin da zai sayan nan al'umma tana matuƙan buƙatan abin, bai da yalwan da irin yayi yawa, ga yanan kowa zai iya saya ko mafi yawa, don ba lokacin da za a ce kowa zai iya, amma a ce mafi yawan al'umma dai tana da halin saya, kuma ga yanan akwai shi da yalwa. Kamar tumatir misali, kaga tumatir yana da season ɗin da yakan zo ya zama yayi yawa. To da a ce za a iya adana tumatir lokaci mai tsawo misali, to ka saya a irin wannan lokacin da yake yayi yawa. Wasu ma in ka je wuraren Ikara ɗin nan har bukukuwa suke yi na almubazzaranci da tumatir. Duk da na ga har Turawa ma suna yi, ana ganin su kaman wayayyu, amma akwai wata ƙasa, wace ƙasa ce cikin dai ƙasashen Turai ɗin nan, wanda suna da wani biki na tumatir, kawai zuwa ta zuba shi a titi ana tattakawa ana jefe-jefe da shi. Kaga wannan, to mu ma a ƙasan wajen Ikara ɗin nan suna yi, saboda suna noman shi, suna da yalwan shi. Akwai lokacin da suke bikin kawai almubazzaranci da shi. To ban san ko sun daina ba yanzu. To kaga irin wannan yanayin, idan ya zama mutum zai iya siya ya tanada ya aje, to ba illa bane, ba illa bane. Ba cikin a ce ka saye shi sai ka saya lokacin yana wahala a lokacin da ka siya. Da lokacin da aka girbe har ni wani makusanci na yana raba mutane wani kuɗi, na jin ko 20,000 ko 50,000. Sai ya ga yadda ake son kuɗin, ake al'umma take taruwa, bai fi 20,000 20,000, sai ya ce a mayar 100,000, ina zato ko 200,000, irin da wannan kuɗin. Sai wanda yake raba ya ce wallahi ba zai yi ba. Sai in ka ce 100,000 ko 200,000, ai sai a yi kisa garin damben karɓa. To saboda haka abin da dai nake so in ce, har yanzu wai 1,000 ma, 1,000 in ka ce za ka raba 1,000, mutane za su zo su yi tarayya a ita kokuwa. Duk da 1,000n nan fa in ya tafi da ita, ba dai ya ɗaura girki ba, ba dai ya ci wani abu shi da iyali ba, babu hanyar wannan, babu hanya, sai dai ya sai wani abu dafaffe ya ci, ko ba dai abin da za ta yi mashi. 1,000 ba maganan ta ɗaura girki, ban dai sani ba, Allahu alam, amma dai a zato na ba yanda za a yi. To wannan irin halin da ake ciki. To abu na uku kuma, ya zama ya saya ya ɓoye ne da niyyan sai ya yi tsada zai siyar, sai ya ƙara tsada sannan ya siyar. Idan waɗannan sharuɗa uku suka haɗu, ana kiran wannan abin ihtikar. To shari'a ta haramta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'id shadid akan wanda ya aikata wannan. To kuma ya saba da asalin da aka gina mu'amala tsakanin 'yan adam da junansu. Sai su fito su sayar da arhan yu alan nas ba, sun yi liyu khaffifu alan nas ne, sun yi dan su sauƙaƙa wa mutane ne. Akwai wani attajiri yana da, an san shi duka a nan mu a Zaria, ya daɗe, ya kai shekara 20 yana wannan abin, ko fiye ma, Allahu alam, ko dai ba a kai 20 ba, an dai daɗe. A Shagalinku, wanda yake da restaurant Shagalinku a nan kusa da mu, to yana da wannan al'adan, sanannen al'adan sani a garin Zaria. Yana sayan hatsi ya aje, sai lokacin da al'umma take tsananin buƙata sai ya fito ya sayar yanda ya saya a lokacin da ya siya, watan ya karyar masu a rabin farashinsa, kuma sannan da tahdidin irin adadin wanda za su siya. Kila a ce kowa kawai ba za a sayar mashi ba sai kaman kwano 2 ko kwano 3 kadai zai iya saya. To kuma yanzu alhamdulillah, bayan shi din mutane da yawa sun ɗauki wannan al'ada. Akwai wani wanda ya kira ni ya ce min, sai da ya sa ni kwalla yadda mun yi karatu makamancin haka, ya kira ya ce to yanzu zai fara, ya ce kuma shi nomawa yake yi, ya ce amma zai aje daga cikin abin da ya noma wani kimiyya mai yawa. Wannan abin da ya ajan zai bari sai zuwa lokaci kaza zai sayar A farashin shi lokacin da aka girbe shi. Ya ɗan sa riba kaɗan akan wannan, yana sayarwa mutane kwano ɗai-ɗai a community ɗinsu. A farashin shi na yanda aka girbe lokacin da aka girbe da ɗan riba. Shi ma kamar yadda na ce, akwai makusanci na shi ma da ya fara wannan abin, shi ma da adadi kaɗan da suke saidawa, kuma a su ma kullum da adadin buhunan da za a sayar a irin wannan farashin. In kuma kai ba irin mutumin da yake buƙatar wannan ba ne, ka je ka saya a farashinsa na kasuwa. To kaga wannan ba za a kira shi ihtikar ba, wannan kamar wani regulation ne na kasuwa, na market, kuma ana yi ne da niyyan shi. Yasa duka yawancin hadisan za ka ga liyugliya liyugliya, dan ya tsananta wa mutane a cikin rayuwarsu. To ala kulli halin dai, a taƙaice wannan shine abin da khutba ta kunsa, cewa ‘yan uwa dai da Allah, dan Allah, duk abin da kake da shi zaka iya na sauƙaƙa wa al'umma rayuwanta a cikin wannan yanayin, to ka ba da gudunmuwanka cikin wannan sauƙaƙa rayuwa. Halin da ake ciki na lahaulan mu ba wai halin yawanci ba wai wanda muke gani, wanda muke ji ne, ko wanda muke ji ne. Kowa duk wanda ya ce maka baya jin cefane, to kila biloniya ne, ko ba haka ba? Yanzu duk wanda ya ce maka baya jin cefane, in da ana cefane a gidansa da 500,000, to yanzu in Allah ya da miliyan 2 ko 3 za a yi, insha Allah. To saboda haka abin ya wuce tasawur, ya wuce tasawur. Kaza ana saida ta 10,000, kaza, saboda Allah, saboda Allah. So akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Kuma samun bai canza ba. Mai ɗaukan albashi 50,000 shekara 10 da suka wuce, lokacin da buhun shinkafa kazan nan take naira 1,000 da wani abu, har yanzu albashin shi yana nan 50,000 ko 60. Ina yawan faɗa wa mutane, albashi na ni da nake magana a shekara ta 2009 ko da goma, farkon shekara ta 2010, dala 2,000 ne. Dalan Amerika 2,000 ne albashina a farkon shekara ta 2010. Da a ce ina aiki yanzu, na daɗe da barin aiki, da a ce ina aiki yanzu ko daidai wanda suke level ɗina yanzu, bayan fa duk promotions da komai, ban jin albashinsu ya wuce dala 200. Ban jin wanda suke daidai level ɗina a yanzu albashinsu ya wuce dala 200. Shekaran 2010 fa albashina dala 2,000. Dala 2,000, ina ɗaukan kimanin 300,000 lokacin dalar bata wuce naira 150 ba. Yanzu mai irin level ɗina na wancan lokacin albashin shi bai wuce dala 200 ba. A'a, mai ai kaga da promotion ɗin da komai, misali bayan shekara 15 albashin, bayan duk an gama promotion ɗin an kai inda aka yi, albashin bai wuce dala 200 ba. To ka duba wani irin lalacewa rayuwar ma'aikaci za ta yi a wannan ma'aunin. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Na, ato ga malam can. Oh, kai za ka fara?
Maulana, akwai tambayoyi guda biyu da suke da alaka da wannan.
Na.
Mutum ne shi ba shi ke nomawa ba, amma kamar sanda aka yi noma ko a wani lokaci ne zai siya hatsi da ɗan dama sai ya adana. Amma shi yadda yake yi, sai an zo dab da kamawan azumi lokacin ana sayan hatsin, sai ya fito da shi a yadda ake sai da shi a wannan lokacin, sai ya sayar a kasuwa. Niyyarsa a kuɗin shi zai dawo shi na yadda ya siya, riban kuma zai amfani da ita wajen taimakawa mutane cikin azumi.
Ya taimaka masu da abincin mana. Ya taimaka masu da abincin, dan me sai ya ɗauki ya siyar wa mutane da tsada sannan ya taimaka masu da riba? Ya taimaka masu da abincin kansa.
Shi ma ihtikar ne kenan?
A ihtikar ne mana. Ihtikar ne. Dan me sai ya taimaka da riba? Ba ya da bambanci da wanda zai ce zai je bashin banki ya juya kuɗin banki ya sami riba, riban ya amfani da shi. Ai kyakkyawan niyya baya halatta haram.
Sai na biyu.
Na.
A wai tsarin da gwamnati take yi yanzu, misali na cashless, cewa za ta hana ba da kuɗi cash ko a ATM ko a counter, abin da ya wuce 5,000 misali ko 10,000.
Ok, an sawo kawo dawo da wannan ƙa'idan ne?
Ba ƙa'ida ba ne, amma haka dai ake yanzu duka.
Ok, subhanallah.
5000 suke bada ko a kanta ko a ATM.
Subhanallah.
Yana affecting 'yan kasuwa na ƙauye, masu harkan dabbobi, masu harkan kayan abinci wanda ba su da account.
Na'am.
To wannan ma zai iya shiga cikin ihtikar ko kuma me za a kira shi?
A ce gwamnati ta yi ihtikar?
Eh, misali. Amma dai CBN suka ba da dokan.
Shi ba zai zama ihtikar ba. Sai dai kawai ya zama tadyiq, watan tsanantawa, wata siyasa ce wanda ta zama akwai tsanantawa ga al'umma a cikinta. Amma ba za ta ɗauki hukuncin ihtikar na wancan ba. Ko da yake ihtikar bai takaitu ga qut ba, kamar yadda malaman Malikiya suka tafi a kai. Wasu malamai suna ganin ihtikar ya tsaya akan aqwat kawai. To amma malaman Malikiya suna ganin ba qut ba kawai, duk abin da al'umma ke buƙata. To amma ba za a sa kuɗi a ciki ba. Ba za a sa kuɗi a ciki ba, sai dai kuɗin da ya zama sil'a. Wasu za su iya saka shi, kamar foreign currency. Mutum ya saya ya aje yana jiran ya tsada ya sayar misali. To wannan wasu za su iya sa shi. To amma dai a asali gaskiya waɗannan ba sa ciki. Ana maganan abubuwan da al'umma ke buƙata na yau da kullum ɗinsu. Kamar misali, suna yawan ba da misali da ruwa da fetur da makamantansu. Kaga idan mutum zai aje wannan, kamar yadda da yawa da ma sai da fetur suke yi ko, in sun san zai yi tsada sai su dakatar da sayarwa. Sai ya yi tsadan ya ɗaga, duk da su sun samo da arha, sai ya ɗaga ya yi tsada sannan su sayar. To kaga wannan nau'i ne na ihtikar. Duk da na taɓa yin magana akan bambancin farashi da sauransu, to amma dai bana so in dawo da wancan magana. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum. Na, Maulana, ni tambaya na a irin wannan yanayin, saboda yanayin misali cash din yana wahala, sai zamana kila akwai wani da aka sani akan kanta ko dai sanayya a cikin banki, sai zan tura masa dubu, ina son 100,000 cash, amma kila zan tura masa yan 2,000 ko 3 a sama dan ya bani wannan 100,000. Za a iya ɗaukar wannan riba diba da cewa ni lambobi na tura masa, shi kuma takardu ya bani?
A ba riba bane, cin hanci ne. Ba riba bane, amma cin hanci ne kuma haramun ne. Ka isa zuwa ga bukatanka ta hanyar cin hanci. Ko? Abin da ake kira alfarma.
Amma ƙarin tambayan a nan, a diba da cewa wannan kuɗin nawa ne, ya kamata a bani. Za a iya ɗaukan wannan 2,000 da na ƙara ni kuma kamar an zalunce ni ne ma?
Eh to idan lalura ne, idan ya zama lalura ne, shi ya ci hanci, kai kuma an maka fin ƙarfi.
Ba. Na'am. Yawa, to alhamdulillah. Yawa.
Na. Eh, bai shi, eh, a'a, ai kaga ka bashi wannan bai shiga ba. Bai shiga ba, kawai shi wannan cin hanci ne. To ai ba ma kuɗin sa ne zai baka ba. Ko? Na.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Sai dai ina da tambaya guda biyu. Guda ɗaya akan wannan tambayan da malam yayi kamar Kan bayanin da malam yayi.
Akan mene?
Mutanen ƙauye misali lokacin damuna, wani zai ce ka bani 50,000, amma idan an yi girbi zan baka buhun masara biyu ko buhun dawa biyu, wanda a lokacin ya kai kamar 40,000 ko 50,000. Saboda yana da buƙata, kai kuma ka ɗau wannan ka bashi. Wannan ɗin ya halatta?
A ina fa ya halatta. Sai idan misali ya riga ya hatta yabduwa salahu. Ai wannan babin salam ne kai magana akai. Idza ba da salahuhu, gashi ya fidda kai ya komai ya kaza, sai ya sai buhu biyu a wajen ka, sai ya baka kuɗi. Amma kawai ya baka bashin kuɗi, ka bashi biya shi da hatsi, a haba. Sai dai ka biya shi da kuɗinsa. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ko ya sai hatsinka, kamar ya sai hatsinka kenan, hatsin da baka da shi. To mutum yana sai da abin da ba ya da shi ne? Ai ba za ka sai da abin da baka da shi ba. Ko ba haka ba?
Na'am.
Sai dai ya baka 50,000, idan an girbe hatsi ka bashi 50,000. Ko kuma idan ga hatsinka za ka yi girbi, baka da kuɗin hidiman hadimai da sayan buhu da zubawa da sauransu, ka ce na sayar maka da buhu biyu, ku yi ciniki kan naira kaza kaza, ya saya, idan aka yi girbi aka kwashe ka bashi buhu biyunsa.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amma ba kawai ka gona farkonta ba ka je mashi wai ka bashi buhu biyu ya saya a kan wani kuɗi, ko buhu ɗaya a kan wani kuɗi, wannan ai haramun ne qat'an.
Na'am. Akramakallahu. Tambaya na biyu.
Menene bambancin ɗan zina da kuma ɗan shege? Misalin mu muna cewa mutumin da yake da mata biyu, to kwanan ɗaya idan ya ɗauka ya ba ɗaya, ana cewa a Hausawa suna cewa ɗan shege ne wancan ɗan da ba na kwanan wannan matar.
A kai Hawa. Ina Hausawa ne kawai suke cewa aka bar su. Kai dai haramun ne, amma dai ba maganan cewa wai dan a'udhu billah, me ya kawo maganan shege kuma anan? Dan shege shine wanda babu gado tsakaninsa da ubansa. Bai da uba na a shari'ance, sai dai uba biologically. Dan akram akram.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shawara ce nake nema da fatawa, in fatawa ce. Akwai wani ɗan uwana yana zaune a ƙasar Yobe.
Na'am.
Sai yake bani labari. Akwai wata mata, ita ba musulma ba ce. Ba a ƙasar take ba ita, tana nan garin.
Na'am.
Tana aika mai kuɗi.
Na'am.
Ya saya mata kayan gona.
Na'am.
Musamman ma gero, masara da wake. Sai ya ajiye mata. Sai lokaci ya yi da ya ƙara kuɗi ta siyar don ta samu amfani. Sai na ji labari. Sai na ce mishi wannan bai halatta ba. Ba daidai ba ne. Idan kasuwanci take so ta yi irin wannan, ka ba ta shawara. Wannan a musulunci mu ba mu yarda da wannan ba. Sai dai a ringa sayan abin da ya halatta a saya don a samu amfanin kamar Yawan da
Wanda ba akwat ba, wanda wasu malamai suna ganin za a iya yi kamar su yaji da sauran abubuwa dai waɗanda barkono, irin waɗannan abubuwan da na gane.
yaji Sai na ce mishi abin da ya kamata ya ba ta shawara kenan.
Na'am.
Da ya gaya mata wai sai ta yi dariya. Ta ce wannan ai abin da ya shafi musulunci ne, ta ba ruwanta.
Wallahi jazakallahu khairan.
Sai na ce mishi a'a. To amma yanzu abin da nake neman shawara a kai, ya kamata ya ce mata a'a duk da ba musulma ba ce, ya ce mata ke ni fa ba zan ci gaba da saya miki wannan ba.
Sosai sosai, ya wajaba.
Domin shi ma ina ga kamar ya shiga cikin haramcin abin ko?
Kwarai, yana ciki dumu-dumu.
Ya
Wato wannan magana taka, Allah ya saka maka da alkhairi, ka tuna min muhimmiyar magana. Wani dan uwa ya ja hankali na zuwa gare shi cewa wannan fa abin da muke ta magana kan ihtikar, yanzu yan abokan zaman mu daga South East musamman, babu wani kasuwa na hatsi komin yanda yake ƙauye ko daji da zaka je baka ga da su kansu da aike suke, yanzu da su kansu ake ciniki. Suna saya gonaki ma kafin a girbe, suna saya hatsi a kasuwanni na ƙauyuka masu arha, kuma suna zuwa su su hoarding ɗin, su dawo su sayar mana da shi da tsada lokacin da muke buƙatan shi. Da haka in ma mu ba mu saya ba, su za su saya. In ba mu saya mun aje ba dai, haka dai magana mai tsawo. To kaga wannan mas'ala ce ta hukuma. In hukuma bata shigo cikin irin wannan ba, to ba za a dande su suna da access zuwa bashin banki ba iyaka da hanyoyin samun kuɗi. Suna da yanda za a sami kuɗi ko nawa ne. Kuma tun da bankin ta riga ta gane market ɗin commodity, dama sun fi kowa sani, yana cikin market da ya fi kowanne kawo kuɗi. Don haka ko nawa kake so, in sun yarda da kai za su baka kuɗi. Ka je ka saya a ɓoye, bayan watanni ya kuɗi ya linka sau biyu sau uku, a zo a yi a raba riba ko a yi duk abin da za a yi dai an tsawwala wa talaka. Da suna kaga gwamnatoci musamman na ƙananan hukumomi da na jihohi, musamman na jihohi, na san gwamnatin ƙananan hukuma ba ta da wannan hurumin, su ya kamata su shiga cikin wannan abubuwan su yi masa iyaka, domin abu ne da ya shafi tsaron ƙasa, abu ne da ya shafi food security. Food security kuma kai tsaye yana da alaƙa da tsaron ƙasa. Don haka abu ne da ya kamata gwamnatocin jihohi kamar yadda sauran ƙasashe suke. Ni ban san me yake damun mu a Najeriya ba. Za a kira sallah yanzu, mu bari a kira sallah mu ci gaba da magana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaga ƙasashe da yawa abin da suke yi, suna lura da kowane nahiya na ƙasansu arzikin menene a wannan wajen, sai a fi muhimmanta wannan abin. Najeriya Allah ya yi mana arziki mai matuƙan yawa, mai tarin yawa, da gwamnoninmu da gwamnatin tarayya da na jihohi da abin da suka mai da hankali a kai kenan. Kowace nahiya ta ƙasa a duba a ga menene abin da ya fi arzikin da ya fi ƙarfi a wannan wajen, sai a ƙarfafi wannan nahiyan da wannan abin. Inda noman masara ne da makamantansa, a mai da hankali a wannan abin a wannan wajen a ƙarfafe shi, ya zama duk buƙatan ƙasa na wannan ana samar da shi daga wannan wajen. In shanu ne, ga saman Mambila nan, ku je ku ta kiwo illa ma sha Allah, misali nake yi kawai, ba wai nan kaɗai za a yi kiwo ba. To kaga inda muna irin wannan, da abubuwan arzikin zai yalwata, su ma masu mai za su gane mu ma ba parasites ba ne kamar yadda suke ce mana, mu ma muna da janibin abin da. Amma yanzu abin da yake faruwa shine saɓanin haka ƙwarai da gaske, saɓanin haka ƙwarai da gaske ya sa an kasa kyautata amfana da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana a wuraren da ni'imomin suke, kuma ana samun rashin tawazun mai ƙarfin gaske a cikin yadda ake taksimu tharawat ɗin. In ka lura ko maganan, to shikenan dai, kar mu shiga cikin maganganun da za su yi nisa. Allah ya kyauta. Na'am, akramakallah.
To, akramakallah, na ce ko a takaicen takaitawa za a mana listing ɗin wayannan abubuwan da ya kamata a saya a ɓoye ɗin ba?
A ai ba zan iya ba. Ba zan iya ba kawai, illa dai duk abin da wato mas'ala ce ta saɓani. Wasu ma fa ba su yadda ma da mas'alan ihtikar ɗin ba gaba ɗaya ma, cewa haramun ne ba. To amma dai jamhurin malamai sun tafi akan haramun ne, kuma haramun ne akan qut. In aka ce qut shine abin da ɗan adam ke buƙata don ya ci ya rayu. Duk abin da yake ɗan adam na buƙata don ya ci ya rayu to haramun ne. Amma duk abin da ba qut ba ne, don haka idan misali zaka je ka ɗauki simsim ne, simsim, riɗi, ka ce za ka yi hoarding ɗinsa, a ganin su bai shiga ciki ba. Ka ce za ka ɗauki barkonu, ka ce za ka yi hoarding ɗinsa, bai shiga ciki ba. Duk abin da dai ba ƙut ba ne, in kai hoarding ɗinsa baya ciki. Ina fatan an fahimta. Sai akwat, shinkafa, masara, gero, haka abin da yake ci ake ci a gina rayuwa. Na
Akwai ɗan uwa.
O kamar bai gama ba, akan
Akwai ɗan uwa da na ga yana tara gyaɗa da wake, na ce masa wannan ma zai shiga, ce a'a, shi baya ciki don ba masara bane, ba shinkafa ba.
To kaga ai gaskiya gyaɗa da wake akwat ne. Akwat ne. To amma wani zai iya ganin gyaɗa a matsayin, ka san al'umma al'umma ne. Akwai mutanen da su gyaɗan ma shi kaɗai ne abincinsu. Su ya danganta da al'umma. Wake kam ai wake ƙut ne sosai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ma Maulana, wani ne ya aiko da tambaya akan wannan. Yana da amfani ne ya noma, sai ya kasance wani ya zo ya ara. To da ya ara, a lokacin da ya ara kamar yana misalin 50,000. To sai ya kai irin 80,000.
To zai dawo mai, zai ba shi kuɗin ne ko
Aha, ba dan me zai bashi kuɗi? Wannan fa bayyana nan abu ne. Ni ina mamaki yanda kuke mutane suke wannan matsalan take ta musu wahalan ganewa. Ya ari masaransa yana 50,000. Ya tashi dawo masa da shi, masara ta zama 80,000 ko 100,000. Allah ga wata malam, dawo masa da masaransa. Ta yaya za ka dawo mashi da kuɗi? Ai ba kai masa adalci ba. Kuɗin da ba zai je ya sai masaran shi da ka ara ba. Ka ba shi masaransa shikenan, masara ka karɓa, dawo masa da masara. Shi yasa an ce ku koma mu'amalan nan da gold, za ku fi ganewa, amma nairan nan ba za ku gane ba. Nairan darajanta yau daban da na gobe. Amma in aka mutum zai ranci kuɗinka, dakatar da shi, ku je wajen mai gold. A bar maganan dala, ku je wajen mai gold. Ok, to yana son kuɗi na ne wallahi naira miliyan 10, amma ni kuɗin yanzu nairan is too vulnerable, tana rugujewa. Don haka za mu sai gold, zan sai gold. Gram nawa za mu iya saya da wannan kuɗin? Kala kaza. A sai gold na wannan kuɗin, karanta masa gold. Shi kenan, in ya tashi dawowa ya je ya sai maka gold ɗinka, wannan gram ɗin, wannan karat ɗin, ya dawo maka da shi. Baki alaikum. Ko ba haka ba? Ko nawa take a lokacin. Amma kawai ka ranci kuɗin mutum, naira tana da wani daraja, ka tashi dawo masa da shi, darajan ya canza, ya lalace. Ni masu irin sai da gidaje ma yanzu har tausayi suke bani, irin masu sayarwa bitaksit ɗin nan. Allah da ya kyauta. Hakan wakalla.
Assalamu alaikum. A karamakallah, fatawa nake nema akan wata masala.
Ba na jin kafa ko kaɗan.
Fatawa nake nema akan wani abu haka na POS. So akwai masu POS ana ba su kuɗi, kamar yaro ne yake yin POS, yake da gurin yin POS, sai ake ba shi 500,000. In ka ba da 500,000, kai a matsayinka na kuɗinka ne, duk sati za a baka 10,000. Sannan kuma Duk sati.
Fixed? Shine fixed, watan tabbatacce.
Eh, shine fixed price, I mean fixed profit ɗinka. Duk sati za a baka 10,000. In miliyan 1 ka baya, a duk ƙarshen week za a baka 20,000. So ya ingancin abun yake a musulunci?
Bai halatta ba, bai halatta ba, ƙaulan wahidan.
Okay.
Bai halatta ba.
Alhamdulillah.
Shi abin da ya halatta shine sai ku sa algurmu bil gunmi ko algunmu bil gurmi, sai ku sa idan abin da aka samu a sati za a raba, kana da percentage kaza, yana da percentage kaza, shine shari'a. Amma za a baka kaza duk sati, an ci riba ba a ci riba ba, an juya kuɗi ba a juya kuɗi ba, a'a. Na'am, akramakallah.
Na Maulana, dangane da maganan da aka yi ɗazu akan salam da kuma maganan budu salahi ɗin nan.
Maganan?
Maganan hatta yabdu salahu Wannan na san dai shari'a ta kalli wannan saboda fitar da shakku, tun da abu ya kai ana zaton isa shi.
Na'am.
To wannan zai iya shiga har misali irin su noman shinkafa na damana, wanda ta iya yiwa kila sai ranar da za a yanke ma wani abu iya biyowa baya, za a iya dogara da shi.
To ai kowane abu dama ja'iha za ta iya samun shi ko a kowace marhala. Yanzu ba ga yanan mutane sai sun ga gona suna shirin zuwa su girbe ba, wani ya je ya kona masu. Wannan ai ja'iha ce, hukuncinsa daban ne. Ko ba haka ba? Ka tuna gonanku ne na Hadeja? Na akramakallah.
Assalamu alaikum Maulana. Akwai wani abu, ban so in faɗi sunan shi, amma ana noma shi ne. So idan aka sawo shi, in aka yi sa'a misali ko rashin sa'a mota ta lalace ma, kan a zo ma yana iya ƙara kamar 20,000 ko 50. Amma shi abin ana amfani da shi ta fuska biyu a wajen amfanin ɗan adam. So idan mutum ya saye shi ya aje.
To yanzu ya za ka yi kai fatawa? Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ban san abin da zan fatawa akai ba saboda Allah ba. Ban da Allah ramma, ya zan yi in fatawa akan abin da ban san menene ba?
Yana cikin kayan ganye ne.
Ai fa sai ka faɗa. Dan iya fasara zan iya hukunci, amma zan yi hukunci akan abin da ban sani ba. Sallu ala nabiyil karim. Allah ya kai mu gobe. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.